A karo na biyu, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake buƙatar ganin cewa su kansu ƙasashen nan na Afirka waɗanda suke guda uku wanda suka zama gamayyar ƙungiya ɗaya AES, ma'ana dai ƙasar Mali da kuma Nijar da ita kanta ƙasar ta Burkina Faso, da su dawo tafiyar ƙungiyar ECOWAS ɗin cikin gaggawa, duba da yanayin yanda a harkar tsaron ƙasa Najeriya da kuma su kansu sauran ƙasashen suke ƙara shiga wani hali, duba da inda suka ware da tasu ƙungiyar a gefe. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da ji menene makasudin da ya sa Bola Ahmed Tinubu yake buƙatar ganin cewa su kansu wayannan ƙasashen su dawo su zama gamayyar tafiyar a ƙungiyar ta ECOWAS domin ganin cewa an sake samun ƙwarin gwiwa haɗe da abubuwa mabambanta. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya sake buƙata a matsayinsa na shugaban ƙasashen ECOWAS, ma'ana dai na shugaban ƙasashen ECOWAS CEDEAO, ya sake buƙata wajen ganin cewa su kansu wayannan ƙasashe guda uku, Burkina Faso, Mali da kuma ita kanta ƙasar ta a Niger, da cewa su dawo su ci gaba da tafiya a ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS, gamayyar ƙasashen Afirka, ma'ana dai CEDEAO, a ƙasar ta Mali da kuma Nijar da Burkina Faso. Wannan ware tafiya da suka yi suka je suka haɗa sabuwar ƙungiya ta AES, hakan ba shi da wani mafita, haka zalika yana tangarɗa da tsaron ƙasashen Afirka. Lalle babu shakka mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasashen na Afirka wanda yake shine wanda yake riƙe da mukamin shugaban ECOWAS, wanda kuma hakan ya nuna cewa Bola Ahmed Tinubu shine yake da wuƙa da nama wajen ganin cewa ya gudanar da abubuwa waɗanda suka shafi ita kanta ƙungiyar. Gamayyar ƙungiyar ƙasashen a Afirka ta kasance ƙungiya ce ɗaya tilo wacce ake ji da ita a ƙasashen Afirka, wato da ECOWAS. Kai tsaye dai ƙasar Nijar ta fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ta samu magoya bayan sojoji waɗanda su ma sun shugabanni ne a cikin ƙasashen nasu, ma'ana dai Assimi Goita shugaban ƙasar Mali da kuma Ibrahim Traore shugaban ƙasar Burkina Faso da shi kansa General Abdulrahman Tchiani suka yi wa ƙungiyar ta ECOWAS bore. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci za mu iya cewa Bola Ahmed Tinubu wannan lamari na kiran nasa ba zai iya karɓuwa ba, kuma babu wani amfani da zai yi a dangane da tafi da al'amura na yau da kullum da suka fara a cikin ƙungiyar tasu ta AES. Sai dai kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sake haɗa kawunan waɗannan ƙasashe. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban a ƙasashen nan na Afirka CEDEAO, wanda ya kira ga ƙasashe guda uku da cewa su zo su sake haɗuwa a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda kuma su suka nuna ba sa buƙata har yau. Ba mu san ko a wannan lokaci za su amsa kiran nasa ba. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.